Bari ba ku wani misali da Shehu Usman bin Fodi ya kawo a cikin littafinsa Wasiqatul Ikhwan li tabyini dilalatil kitabi was sunnati wal ijma'. Shehu Usman bin Fodi ya ce wani mutum ne kullun idan ya zo tasbihi ba 33 ake yi ba, takbiri 33, tahmidi 30 da nawa? Da uku shi ma ko? Eh? 33 shi ma, sannan sai a cika da la ilaha illallah ko? Wa da la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To shi idan ya zo sai ya cika su gaba ɗaya sai su zama 100. Sai ya ƙara ƙwaya ɗaya na? A madadin 99 sai ya cika su sai su koma 100 daidai. Ana tambaye sai yana cewa haba wannan ɗan ƙwaya ɗayan me ne a cikinsa? Ba wani abu ai. Wai ana ruwa ne, gara mu ƙarasa karatunmu dan an sallame kuma ina za ku je? An ce ma ku tashi ku fita ina za ku je? Ba inda za ku je. Kawai mu ƙarasa karatunmu kafin nan wala Allah ma ruwan ya tsagaita ko? Ina fata an fahimta. So a ƙarƙashin wannan sai ya ce shi zai cika 90, zai cika ɗarinsa, wannan ƙwaya ɗayan ko meye ne? Sannan sai ƙara kawo hujja ta biyu ya ce shin kam guda ɗayan nan ƙarin lada ne ko kuma aikin zunubi ya yi? Aka ce a ƙarin lada kai. Ya ce to aka abar ni na yi kayana. Ka ce shi kenan. To da Allah ya taimake shi zai gyara, sai ya mafarki ya mutu, kiyama ta tashi an zo ana ayyukan bayi. To da aka tashi ayyukan a yadda ya mafarkin, ana ta auna ayyuka ne bayan aiki, sai a yi layin sallan azahar. In ka gama da sallan azahar ya ce to gaje can layin la'asar ne. Daga na ka gama da azahar ya ka tafi la'asar, magariba, biyayyar iyaye, na filfili, ina fata an fahimta duka. Sai aka ce to ga can kuma layin tasbihi ne wanda ake bayan sallah, ka je ka ya gama nan, kamar dai yadda ake screening a ce daga nan tafi wancan bencin, an gama da kai nan ka je ka wancan. Ina fata an fahimci magana. Shine da ya gama sai ya tafi gurin tasbihi, sai ya ga sai an iso kansa, sai mala'iku su ture his ce next, na gaba ya zo. Ya zo nawa kai? Guda 99. Ciki kenan, wuce. Ya buga marasa tam, amin sun ma amin mana. Sai ya buga marasa tam sai ya wuce. Sai ya koma baya, sai a ƙara tahowa, sai an zo kansa. Idan aka ce ina naka, in ya nuna sai a ce kauci da Allah. Sai next zo, sai ya zo. Sai a cika, a cika, a cika, a buga stamp, sai a ce wuce. Sai da kowa ya ƙare saura shi kaɗai. Sai ya ƙara zuwa gurin mala'ikun da suke auna, ya ce yaya nawa an ƙi a auna mu, kuma na wannan fa ya fi na sauran nan yawa, su fa 99 suka yi, ni fa 100 na yi fa, kuma sannan a ce ba za a auna mun ba. Sai mala'iku suka ce masa ma'aunin auna 100 ne ba mu da shi, mu ma'aunin da Allah ya ba mu na 99 ne, so ba mu da ma'aunin ƙwaya 100, ka je ka nemi masu ma'aunin ƙwaya 100. 99 Allah ya ce shi ya ce a yi, annabi ya karantar, kuma shi aka ba mu dama mu auna ƙwaya 100 ba ma'auninta a gurinmu. Ana cikin haka sai ga wasu mala'iku kamar zabaniyawa haka da kayan duka da sarƙoƙin ɗauri. Sai suka zo suna tambayar mala'ikun nan, ina mai tasbihi 100 ɗin nan? Ana ƙoƙarin nuna shi sai ya farka daga bacci. Ya ce na gode wa Allah da ba mutuwa ne ba, mafarki nake yi. Ya dinga godiyar Allah, ya ce na gode wa Allah da ya sa mafarki ne ba mutuwar aka yi ba. Maza maza ya gyara, ya daina yin guda 99, abin nan ya daina yin guda 100 ya koma 99. Wannan ƙaramin misali ne malam dangane da bid'a. Duk abin da aka ce iya nan annabi ya tsaya, na rantse da Allah kai wa kanka kiyamul laili ka tsaya a gurin, kar ka yadda ka wuce. Allah da kansa haka ya umarci manzon Allah ya ce wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadgau. Yace innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma taqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Karka kuskura ka wuce iya inda aka tsaya.